Saboda kana gani da masu shan man da mu da ke aiki, ba sauƙi ba daɗi. Muna buƙatar mu huta, ba hutu. In aka samu wadatar mai, kowa zai huta. Allah ya kawo sauƙi, muna fatan haka.
Za su kalle mu a nan gaba kai tsaye, muna a nan NNPC, wato babban mega station ta garin Gusau, jihar Zamfara, inda kuma ga mutane nan ne za ku gani da motoci da kuma mutane, kuma suna ƙoƙarin ya za a yi su samu man da za su ja. Daga cikin wayanda ke buƙatar wannan mai in akwai mutanen gari, akwai kuma 'yan kabu-kabu, akwai kuma wayanda suka hito tafiya daga wato ainihin Sokoto zuwa sauran garuruka. Masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu domin kallon abubuwan da suke wakana a wannan babban mega station, duba da yanayin mai da kuma ƙarancin mai yadda ake fama da shi a cikin garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Daga cikin masu saye za ka ga akwai hukumomi, akwai kuma jami'an gwamnati, akwai 'yan sanda, akwai sauran mutane wayanda suke buƙatar wannan mai a daidai wannan lokaci. Kuma mai kallo in bai manta ba, mun zazzagaya cikin garin Gusau domin ganin cewa ko akwai waɗansu gidajen mai da suke ba da mai, amma mafi aksari gaskiya duk kusan a rufe suke. Kuma mun bincika a Damba da kuma nan Lalan, za a ga ba su ba da mai. In dai ba irin nan ba, za a ga mafi aksari sai dai kuma 'yan gidan black market wayanda suke ba da mai a black market, za a ga lita ₦1,000, wasu za a ga 1,100, wasu 900, wasu 850. Amma wannan mega station, kamar yadda za mu kawo muku rahoto za ku gani, to za a ga ana sai da mai kusan 600 da naira 20. Masu kallon mu sauraron mu, ku ci gaba da kasancewa tashar Basan Online TV domin kallon rahoto kai tsaye kan wannan hali da mutane suke ciki da kuma al'umma.
NNPC station da ke nan hannun riga da gida 100, inda muke ganin dakon mutane suna neman ga shiga ta kai gare su wurin shan mai. Malami ne sunanka?
Sunana Mubarak One Touch, ina zaune a Bebeji Plaza.
To gashi na ganka gidan mai, ka samu samun shiga ka sha mu?
Eh, gaskiya kaɗan ya rage in shigo, amma da saura, na zo shan mai a mota na.
To ya kaga yadda ba da mai ke tafiya?
Gaskiya yadda ake ba da mai nan gidan ya samu bambanci ƙwarai da yadda sauran gidajen mai suke. Domin shi wannan gidan mai, manaja tsaye yake yana ƙoƙarin ya ga an ba mutane waɗanda na zo shan mai mai bisa adalci. Yini guda gaskiya tun da safe da muka zo muna tare da shi, kuma bisa aiki yake, ko ba gaskiya ba? Kuma ya Allah ya soya da duk wanda annan zai samu mai.
To ya farashi?
Farashi, to wasu gidajen mai suna sayarwa 1,000 har da ɗari da wani abu ma, amma shi nan gidan mai kowa ya sani ₦620 ne farashin shi.
To muna godiya.
Wannan gidan mai muna sha ne a kan sauran gidajen mai muna sha ne 1,100 da naira 50, wani wuri da ɗari ɗaya da talatin, wani wuri da 100 da.
To kenan kun samu sauƙi a
Gaskiya mun samu sauƙi a nan Mega, mutum yakan iya shigowa da safe zuwa ƙarfe 2 ya samu.
To me a kiranka ga sauran masu gidajen mai na ganin sun tausaya ma?
To kira na ga sauran masu gidajen mai su tausaya, su taimaka ma al'umma a buɗe gidajen mai a saya akan farashi, akan sauƙi, domin jama'a su samu sauƙi a kan wannan al'amura. Don gaskiya muna fama da matsaloli. Su yi adalci, su sa imani da tausayi ga rayuwarsu. Wani abu da suke ji ga rayuwarsu bari, nan duniya ake taimako. Wanda ya samu nan duniya bai samu lafiya ba, aikin banza ne. Don haka muna neman taimako ga sauran masu gidajen mai, don Allah su buɗe gidajensu su zama taimaka ma al'umma domin a samu sauƙi a wannan jiha.
Muna
Gaske ana cikin gidan mai.
To ya kake ganin layin yadda yake tafiya?
Layi sai a hankali. Matsalolin mai kowa ya san da su, babu wanda bai san da su ba. Na kaso na wanga na wanda muke ciki ma shi kenan ya kama shigo arziki ne. Sanda duk zaka zo kana iya awa 5 baka samu shiga ba, da ƙarshe a ce ma an tashi. Ba ja abun
Me a fatanka da ƙarshe?
Fata na shine Allah ya kawo mana sauƙi dangance da waɗannan abubuwa.
Har yanzu.
Tun yaushe kake nan?
Ƙarfe 10 nake.
To ya farashin yake?
Farashi ga nan dai sassauci yake, sai dai samun shi a wahala. Gaskiya ne.
To me a fatanka ga sauran gidajen mai?
Fata na Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi game da wannan musiba da ake ciki. Ta wannan
Jiya nake tun ƙarfe 7 na safe, jiya nake, sai wani shigo nan.
To shiga ta kai gare ka ko?
To yanzu ga kila Allah ya taimake ni sai in samu. Eh.
To ya farashin ne?
A farashi gaskiya mu yayi mana daidai. Manajan gun gaskiya na ƙoƙari a kai ne don dai yana kimanta gaskiya. Eh.
To me a fatanka ga sauran gidajen mai?
Fata ta Ubangiji Allah ya ƙara kawo mana yalwan mai na wanga abubuwan da muke ciki mu ta cikin su.
Sunana To ga shi na ganka kan layi na jiran mai, ya ka gani yadda ake gudanar da ba da mai a wannan gida?
Ta taimaka wa talaka, domin talaka shi a cikin wannan hali akan rashin mai. Kuma don Allah a taimaka mana domin talaka ya samu mafita akan abubuwan da muke ciki. Ubangiji Allah ya samu ga ƙarshen wannan lokaci lafiya.
Matashi, sunanka?
Sunana Yusuf Sani, amma ana ce man DJ Money SO.
To ga shi na ganka gidan wannan mai, shin ka samu shiga ko?
Alhamdulillah, na samu shiga gidan wannan mai saboda ina yi alfahari da yana ga NNPC, ba don komi ba saboda yanayin gidajen man da ka sayarwa ya bambanta da irin nan gidan. To alhamdulillah, daidai gwargwado manajan da ke gidan nan yana iya ƙoƙarin ganin cewa al'umma sun ɗan samu sauƙi bisa cikin yanayin da mun ka shiga.
Ya farashi?
Farashi 620, bamban saɓanin naira 1000 da naira 50 ko 990. Gaskiya alhamdulillah mun samu sauƙi, kuma wallahi daidai gwargwado mu da ƙananan ƙarfi muna ɗan samu da kyau kuma mu samu abin da mun ka ci.
Ni a kiran ka ga sauran gidajen mai na su ɗabbaka wannan.
To ni dai kira na ga sauran gidajen mai su ji tsoron Allah. Don abubuwan nan suna sanwar suka sawo su, idan mutum ya zo ya tauye mi aka ce Hausawa sukan cewa ka tausaya ma na ƙasa gare ka, ko da Allah shi ma zai tausaya maka. Daidai gwargwado kiran da zan yi, don Allah su tsoron Allah su taimaka mana, especially na arewa, 'yan arewan mu ne, kuma mu 'yan arewan mu ne, ɗiyan mu ne, 'yan uwan mu ne, amma dai babu mai ƙoƙarin ganin cewa yau mun samu sauƙi, sai dai wahala.
Malam, suna?
Sarkin Samari, Sarkin Zamfara Anka.
To gashi na ganka kan layi, shiga ta kai gare ka?
Wallahi har yanzu. Ai gaskiya mai dai sai dai du'a'i. Amma gaskiya akwai wuyar shan mai. Ko shigowa kai saboda mutanen da a wajen sai ga mutum ya daɗe bai sha ba.
To farashi?
Amma gaskiya farashi shi na na gwamnati 620, ko manaja gaskiya Allah saka mai da alheri, yana gwagwarmaya da jama'a wurin ga.
Me a fatan ka ga sauran gidajen mai?
To sauran fata na da sauran gidajen mai da sun ka ruhe, har da NNPC da sun ka ruhe da ba su da mai jiya, manaja na nan NNPC station babba shi ɗaya ka ba da mai duk mega station ɗin da an Zamfara. Amma guda ya ba suwa na wajen gidan marigayi Sigir ɗin nan. Dinawa ya ba da mai jiya da shekaran jiya, amma saura duk ba su ba da mai. Wasu kuma wasu gidajen mai kuma sun ruhe ba su ba su, a wasu kuma dai 1,000 har da 100 ana shan mai. Amma nan kan mega station gaskiya manaja yana biye da yadda ce. Ana akwai mai kusa da aka ware wayan manga, akwai mai mega station, sai dai layi kan.
Muna godiya.
Allah
ke suna?
Sunana Ahmad Mahmud, manaja na NNPC Mega Station da ke Baka Gusau.
Manaja, gashi mun zagaye wannan gidan mai naka, ana ta alasan barka da yadda kake jagorantar Menene sirrin abu?
Masha Allah, masha Allah. To, kiyayewa, kamantawa, tsare gaskiya su ne sirri. Insha Allah.
Sun faɗa cewa akan farashi 600 da wani abu sabanin 1000.
Wannan haka yake, 620. Domin gidan mai ne na gwamnati, umarnin da ta ba a sai da lita kenan 620, kuma haka muke sayarwa.
Yaushe ake buɗewa zuwa yaushe?
Ka'ida ƙarfe 8 zuwa 9 mun buɗe, ko muna kai har 6. Eh, su ne lokutan.
To a wannan huɓɓasa da kake, me a kiran ka ga sauran gidajen mai na ganin sun ɗabbaka abin da kuke don a samu sauƙi ga al'umma?
Muna kira ga kowa da kowa ya yi ƙoƙari ya kamanta, ya yi iyakar yin shi domin a samu sauƙi. Yanayi ne muka tsinci kanmu na ƙarancin mai. To duk mai gidan mai muna kira gare shi shiga al'umma domin a samu sauƙi. Wannan shine.
Ya kake ganin an samu sauƙi nan da ba da jimawa ba yadda za a samu ragewar jama'a?
Muna fata Allah kawo sauƙi, Allah kawo wadatar mai domin a zauna a huta. Saboda kana gani da masu shan man da mu da ke aiki ba sauƙi ba daɗi. Muna buƙatar mu huta ba hutu. In aka samu wadatar mai kowa zai huta. Allah ya kawo sauƙi, muna fata haka.
Akwai wani saƙo gare ka ga al'umma?
Eh, ga al'umma, na farko dai masu wanda suka zo shan mai, muna kira gare su a koda yaushe su yi biyayya, su bi tsari, su bi doka da oda. Mu kuma da ke aikin nan gwargwado muna kiyaye, kuma za mu ƙara kiyaye domin ganin cewa kowa ya samu biyan buƙata in an zo. Wannan shine saƙon da muke, kuma muna fata Allah ya sa wannan wahala da ake fara ya zama ɗan ƙanƙanin lokaci an walwale ta, kowa ya ci gaba da mu'amalar shi kamar yadda ya kamata.